أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على من استنارت الدنيا بنور رسالته، نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, a yau cikin iko da ƙaddarawa ta Allahu subhanahu wa ta'ala mun gayyaci wani babban malami don ya yi mana tsokaci. Malamin da muka gayyata shine a Sheikh Khalid Uthman Khalid Al-Bukurawi. A Sheikh Khalid Uthman Khalid ba baƙo ba ne, musamman ga waɗanda suke bibiyan wa'azuzzuka na addinin Musulunci da kuma karantarwa. A Sheikh Khalid Uthman Khalid shine shugaban majalisar malamai ta jihar Filato na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma ɗaya daga cikin masu wa'azinta na ƙasa. Allah shiga fata malam, muna maka maraba da zuwa ɗakinmu na watsa shirye-shirye tashar Sunna TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallo da sauraro, insha Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zama a Sheikh Khalid Uthman Khalid zai mana tsokaci ne dangane da wata annoba wanda ta zama tamfar wutar daji. Annoba wacce ta game lunguna da saƙo-saƙo, garuruwa, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan annoba ita ce ta zinace-zinace da kuma luwaɗi. Wato annoba dai wacce ke jawo fushin Allahu subhanahu wa ta'ala. Ba zan cike ku da dogon bayani ba tunda malam ya shirya. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala zai mana tsokaci, bayani, tsoratarwa, faɗakarwa da jan hankali dangane da wannan mugunyar aiki. Amma don abin namu ya zama na bisa tsari, bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Bari mu fara da mugunyar aiki ta zina kafin mu biye masa baya in lokaci ya bamu da abin da ya shafi luwaɗi. Allah shiga fata malam. Ka ji dai darasinmu ta yau. Mun yi magana akan zina da abin da ya shafi luwaɗi da munin su a wannan shari'a ta addinin Musulunci.
Haka ne.
To farko mai sauraro zai so ya san menene ake nufi da zina ma tukun, kafin a ji hukuncinsa a shari'ance, kafin a ji illarsa ga al'umma. In an ce zina, menene ake nufi da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. ‘Yan uwa maza da mata masu kallo da sauraron wannan tasha na Sunna TV ko kuma Sunna Television, ina gabatar mana da gaisuwar addinin Musulunci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, kamar yadda tambaya ta gabata, shi dai kalma na zina kalma ce ta Larabci wacce ake amfani da ita cikin istilahi na addinin Musulunci. Idan aka ce zina, wato yana nufin saduwar sha'awa ko saduwar biyan buƙata tsakanin namiji da mace. Amma wannan saduwar da aka yi na sha'awa ko na biyar buƙata, namijin ba ga matar da ta halatta a gare shi a shari'ar Musulunci ba. Ma'ana ba matar shi ba, ba kuma kuyangarsa ba. Haka ita ma matar ba mijin da ya halasta a gare ta a shari'ar Musulunci ba.
Ma'ana ba mijinta ba, ba kuma mamallakinta a matsayin kuyangashi ba.
Na'am.
To idan aka samu saduwa tsakanin wa'yannan mutane guda biyu, namiji da mace, saduwa na farji da farji, ko runguman juna, ko shafan juna wato romance, ko sumbantan juna wato kiss, to wannan shi ake kira an yi zina.
Na'am.
Dalili kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Mu'minun, yana lissafa bayin shi na ƙwarai masu rabautar rayuwar duniya da kyakkyawan makoma a lahira.
Na'am.
A inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin.
Na'am.
Sai ya ce fa maniftaga wara a zalika fa ula'ika humul adun. Bayin Allah na ƙwarai masu rabauta duniya da lahira, daga ciki akwai waɗanda suke tsare farjojinsu, mazansu da matansu, sun sa wa farjinsu linzami, sun yi wa farjinsu iyaka, ba sa yin amfani da shi wurin biyan buƙatar sha'awarsu, illa ala azwajihim, sai ga ma'auransu, mata sai ga mazansu, aw ma malakat aymanuhum, su ko maza su ma ga ma'auransu mata waɗanda suka aura, ko kuma abin da damansu ya mallaka wato kuyangi.
Na'am. Na'am.
Akwai buƙata a san me ake nufi da kuyanga. Kuyanga ita ce baiwa, mace ce baiwa wacce aka samo ta ta hanyar da shari'a ta yadda ana mallakan bawa.
Na'am.
Kamar a wurin a jihadi ya taso, waɗanda suke maƙiya addinin musulunci su tasarwa musulmi akan musulmi ba za su yi addinin musulunci ba, wannan har ya kai ga yaƙi, to duk wanda aka kama fursunan yaƙi namiji ko mace, to bawa ne, to matan su ake kira kuyangi.
Na'am.
To kuma mutum yana iya saya a wurin wanda ya mallaka, ana iya bashi kyauta, ana iya bashi sadaka, yana iya gada ta waƴannan hanyoyi na halal.
Na'am. Na'am, ta waɗannan hanyoyi
To irin waƴannan mata su ne kuyangi. To namiji yana iya biyan buƙatar shi ga kuyangar shi ba tare da aure ba, domin mallakan shi ne, kayan shi ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa innahum ghairu malumin.
Na'am.
Duk waɗanda suke biyan buƙatansu na farji, na sha'awar jin daɗi tsakanin namiji da mace, zuwa ga ma'auransu ko zuwa ga kuyanginsu, su maza kenan, to waɗannan ba abin zargi ba ne, domin sun tsaya a inda Allah ya tsayar da su. Sun biya buƙatansu na mutuntaka a gun da ya halatta su biya buƙatansu, to wanda ya zarge su ya zargi wanda ya halatta musu.
Na'am.
To amma sai Allah ya ce famaniftaga wara a zalika. Duk wanda ya nemi biyan buƙatar shi na sha'awa, namiji ko mace, a koma bayan waɗannan, ma'ana ba matar shi ta aure ba, ba kuyangan shi ba, ba mijinta na aure ba, to Allah ya ce fa'ula'ika humul adun, waɗannan su ne ‘yan ta'adda. Ma'anan ‘yan ta'adda masu ƙetare halal zuwa ga haram, masu ƙetare inda aka ce su tsaya zuwa gunda ba a ce su je ba. Shi ya sa ma Shehul Islam, wato Ibn Qayyim al-Jauziya, a cikin littafin shi, sanannen littafin shi nan mai suna Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi.
Na'am.
A cikin wannan littafi shafi na 224, malamin da ya zo bayani akan wannan ayar da take bayanin musulmi na ƙwarai, muminai masu cin ribar rayuwar duniya, makomarsu ta yi kyau.
Sai ya faɗi abubuwa, ya ce wannan ayar ta ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko, duk wanda bai tsare farjin shi ba, namiji ko mace, ba su yi wa farjinsu linzami zuwa ga ma'auratansu ko maza zuwa ga kuyanginsu bayan matansu ba, to lalle waɗannan ba za su rabauta ba duniya da lahira, rayuwarsu ba za ta yi kyau ba, makomansu kuma za ta zama mummunar makoma.
Na'am. Allah ya tsare mu.
Na ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce sannan kuma su abin zargi ne. Duk wanda bai sa wa farjin shi linzami ya tsaya ga matar shi ta aure ko mijinta na aure ko kuyangar shi ba, to waɗannan abin zargi ne cikin al'ummar da suke raye, domin za su jawo al'ummar musiba da ba a san iyakacinta ba. Abu na uku, sai malamin ya ce kuma wa'annan 'yan ta'adda ne. In kana neman ɗan ta'adda wanda yake da suna na yanka, to shi ne mazinaci.
Inna lillahi.
Kuma manzon tsira sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya faɗi hanyar da ainihin namiji zai sadu da mace ya zama bai zama ɗan ta'adda ba, bai ƙetare iyaka ba, sannan shi ba abin zargi ba ne. Cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Abu Dawud ya ruwaito, manzon tsira sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce la nikaha, ba aure wanda yake halatta jin daɗi tsakanin namiji da mace bai yiwuwa illa bi waliyin, sai an samu waliyi.
Na'am.
Waliyi shine namiji wanda shi zai aurar da mace, don mace ba ta aurar da kanta kamar yadda mace ba ta aurar da mace.
Haka.
Dole sai an sami wanda zai zama shi zai wakilci aurar da ita, ko dai mahaifinta, ko wanda mahaifinta ya wakilta, ko ɗanta, ko wanta, ko ƙaninta, wacce ma ba ta da duk irin wa'annan, mai mulkin garinsu shi zai zame mata waliyi.
Na'am.
In ma ba wannan gaba ɗaya, sai a samu wani daga cikin al'ummar musulmi. To idan aka samu waliyi, aka yi siga, ma'ana mai shi waliyi ya aurar wa wanda yake neman auren, shi kuma ya karɓa ko aka karɓa mishi da yadda. To abu na biyu, a samu sadaki. Sadaki shine dukiya gwargwadon dukiyar da shari'a ta yadda, wanda sai an bayar yake halatta farjin wacce za a aura, ita za a bawa don ita ne za a halatta farjinta.
Na'am.
To shine abu na biyu. Na uku, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shahidai adlin, a samu shaidu adilai, ma'ana waɗanda ba sa bayyana manya-manyan zunubai, ‘yan ƙananan ma sai ɗan abin da ba za a rasa ba na wato kurakurai da gazawa irin na ɗan adam.
Na'am. Na'am.
To idan aka samu irin waɗannan bayan Allah wanda kowanne daga cikinsu zai iya yin limancin gari, kowanne daga cikinsu zai iya yin alƙalanci a gari. To in aka samu biyu suka shaida lokacin da mai bayarwa waliyi yake bayarwa, mai karɓa yake karɓa ɗin nan, kuma sadaki ya tabbata, an ambaci sadakin ko an yi wa sadakin lokaci sai an zauna an yi shawara, ko an bayar ko bashi. To idan aure ya cika waɗannan rukunai guda uku, to shine yake halatta saduwa tsakanin namiji da mace, saduwan da ba shi ake kira zina ba.
Na'am, amma wato shaidun nan dai mafi kasawa kenan.
Mafi kasawa.
In an fi haka?
In an bi haka, to amma idan ana shakkan ainihin adalcin, ko kuma kawai mutane da yawa suka shaida, to wannan ya yi daidai a samu shaidu ba iyaka, amma dai mafi ƙaranci daga ƙasa kar ya kasa biyu, daga sama kuma ba iyaka.
Na'am. Na'am.
To idan aka samu wa'annan, shine ma malaman fiƙihu kaman Ibn Abi Zaid al-Qairawani da ya ce wa shahidai adlin, sai ya ƙara da cewa fa illam yushhida Fala yubna biha hatta yushhida. Yace idan ba a samu ƙaranci shaidu biyun nan sun shaida ba, to shi mijin gashi fa an bashi matar shi ce, ya ba da sadaki, to ba zai sadu da ita ba har sai an samu shaidun nan sun shaida.
Na'am.
To daɗa ina kuma wanda ba sadakin, ba waliyin, ba sigan, ba shaidun, kaga wannan ba sai an ce maka ma ainihin yayi zina ba. Saboda haka wannan a taƙaice shi ake nufi da zina, wato a lura na shari'ar musulunci.
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda kai bayani, Allah shi gafarta malam.
Na'am.
Yanzu dai hanya ɗaya cikin biyu shi ke halatta wa mutum mace.
Na'am.
Ko dai ta hanyar aure ko ta hanyar kuyanga da ya mallaka.
Haka.
Abin da ke koma bayan wannan shi ake Kira da zina.
shi ake kira zina. Na'am.
To shi zinan nan menene matsayinsa a musulunci?
To zina a musulunci kai tsaye haramun ne, ma'ana Allah ya hana musulmi ya yi zina.
Na'am.
Kuma ba ma zinan ba, da Allah ya tashi ambaton haramcin zina a cikin addinin musulunci, sai da Allah ya toshe duk wata kafa da za ta kai zuwa ga zinan ma balle a yi. Cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa Suratul Isra'i aya ta 32.
Na'am.
Tsawaye kai tsaye ya ce wala taqrabu zina.
Na'am.
Wala taqrabu zina. Kada ku yadda ku kusanci inda zina take. Ma'ana duk wani abin da yake sharan fage ne na zina, ko kallo irin na da suke kira admiring,
Na'am.
ko maganganu da kalmomi na nuna soyayya, ko kaɗaita tsakanin namiji da mace, ko taɓa jikin mace, da dai duk wani abin da yake sharan fage ne na zina, Allah ya ce to kar ku kusance shi. Don me? Innahu, shi zinan kanshi, aikata zinan, kana fahishatan.
Na'am.
Mummunan aiki ne, alfasha ne. Sannan kuma wasa a sabilan, da shi zinan da duk wata hanyar da za ta kai mutum zuwa ga zina, mummunan tafarki ne.
Subhanallah.
Tafarkin ya munana.
Na'am.
Kaga wannan aya ta nuna mana haramcin zina da ma haramcin kusantan zina. Shi yasa wani shehun malami na tafsiri,
Na'am.
malamin nan wanda ya yi wani tafsiri wanda ake kira Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamul Mannan, sunan malamin Abdulrahman bin Nasir Sa'adi,
Na'am. Na'am. Na'am.
da ya zo fasara wannan ayar a cikin littafin shi na tafsiri, sai ya ce hani daga kusantar zina ko kuma kowane abun aka ce kar a kusance shi, to hanin ya fi kaiwa matuƙa, hanin ya fi nuna tsanani fiye da cewa kar a aikata abin. In an ce kar a aikata kawai, kenan ana iya zuwa kusa da abin, ana iya kallon abin, ana iya taɓa abin, ana iya jingina a jikin abin, sai dai ci ne ko aikatawa aka ce kar a yi. Shi yasa ya ce to hani daga kusantar zina ya fi tsanani fiye da cewa kar a yi zina. Don lallai wannan ya tattaro hani daga gaba ɗayan sharan fagen zina da abin da yake kaiwa ga yin ita zina ɗin.
Na'am.
Don kuwa wanda yake kiwo kan iyakar gona, to ai ba makawa wata ran za a gan shi tsindin, za a ga dabbobin shi cikin gona.
Faɗa, ƙwarai. Ƙwarai Kar a so.
To maganin kar a yi, kar a fara. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina.
Na'am.
Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya ambaci zina daga cikin manya-manyan laifuffukan da ba kamansu a duniya. Duk wani laifi sai dai ya biyo su a baya. A inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci nan ma yana bayyana bayan shi na ƙwarai ne.
Masu rabauta duniya da lahira. Ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Sai ya ce wa man yaf'al zalika yalqa asama illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayin shi na ƙwarai ba sa yin shirka. Shine ma'anar la yad'una ma'allahi ilahan akara. Ba sa ambaton Allah, ma'ana ba sa bautawa Allah tare da wani abin bauta daban ba Allah ba. Na farko kenan. Na biyu, wala yaqtuluna nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Bayin Allah na ƙwarai ba sa yin kisan kai, ba sa kashe kai rai wacce Allah ya haramta kashe ta, sai inda hakki wanda shari'a aka zartar wa mutum hukuncin kisa. Sannan abu na uku sai Allah ya ce wala yaznun. Bayin shi na ƙwarai ba sa yin zina. Sai ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wayannan gunduma gunduman laifi guda uku, shirka, kisan kai, zina, ko ya aikata ɗaya daga ciki ko ya aikata biyu daga ciki, yalqa asama, zai sadu da sakamakon wannan laifin nashi, ba zai sha lafiya ba, ba zai ci bulus ba. Sannan yuda'afu lahul azabu yawmal qiyama, za a ninninka mishi azaba ranar tashin kiyama. Wa yukhlidu fihi muhana, kuma zai dawwama cikin wannan azabar yana wulaƙantacce. Ga azaba ga wulaƙanci. Sai Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba kafin ya mutu, kafin a rufe ƙofar tuba, kafin ya kai gargara, wa amana, kuma ya imani, ma'ana ya jaddada imanin shi daban gaskiyan shi ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amila amalan salihan, sannan ya bibiyi bayan wannan kwamacalar da ya da ayyuka mai kyau. Domin hadisi ya ce ittabi sayyi'atan hasanatan tamhuha, ka bibiyi bayan mummunan aiki da kyakkyawa, kyakkyawan nan zai shafe mummunan, sai ya zama kamar baka taɓa yi ba. At-ta'ibu minaz zunubi kamar la zamba lahu. Duk wanda zai yi laifi ya tuba kamar bai taɓa yin laifin ba ne. Shi yasa sai Allah ya ce to duk wanda ya tuba ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, ya tuba ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, fa ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasana. Ba wai Allah zai yafe mishi kawai kuma a bar wurin plank ba. A'a, Allah zai musanya mishi mummunan aikin ya zama kyakkyawa. Ka ji garaɓasa ta Allah. Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah mai gafara ne kuma mai tausayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukubirukum bi akbaril kaba'ir salasa.
Na'am.
Kuna so in ba ku labarin mafiya girman zunubai guda uku? Sahabbai gaba ɗaya suka ce bala, waɗanda suke wurin suka ce muna so ya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai ya jero su kamar yadda suke cikin wannan hadisi. Ya ce ashirku billah, zunubi mafi girma shine shirka da Allah. Na biyu ya ce wa an taqatula waladaka khashiyata an yad'ima ma'aka, ka kashe ɗanka wai don tsoron kar ya ci tare da kai.
Na'am.
Kaga kisan kai, a kashe yaron da bai san komai ba, shine mafi girman laifi na kisan kai da kuma wanda suka biyo baya. Na uku sai ya ce wa an tazni bi khalilati jaraka, ka yi zina da matar maƙwabcinka.
Na'am.
Kai Abdullahi dan Mas'ud ya zo a cikin hadisi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa wane laifi ne da bawa zai yi wa Allah laifi mafi girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi ashirku billah, haɗa Allah da wani a cikin bauta. Ya ce sun ma'ayyu, sai kuma wanne? Sai ya ce wa uququl walidain, ɗa ya saba wa iyayen shi, saba wa uwar shi ko ya saba wa mahaifin shi ko ya saba wa mahaifin da mahaifiyar. Cikin umarnin da suka mishi Ko hanin da suka mishi alhali ba umurni da saɓon Allah ba, ko hani daga bin Allah. Na uku, sai manzon Allah sallallahu alaihi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya sake tambaya, sai kuma wanne bayan waɗannan guda biyu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya sake cewa ka yi zina da matar maƙocinka.
Subhanallah.
Shi zina ɗin nan laifi ne a bayan ƙasa wanda duk mai imani baya yin shi. Duk wanda yake tuna Allah cikin harkokin shi baya yin zina. Sai wanda ya zubar ya tuɓa rigan imani ya juya wa Allah baya. Kamar yadda ya zo cikin hadisin da Imamul Bukhari da Imam Muslim duka sun ruwaito.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mazinaci ba zai yi zina ba a yayin da yake zinan yana da imani. Kenan in har mutum ya je yana zina to ya cire imani, kamar yadda mutum zai tuɓe riga ya ajiye a gefe ya zauna tsirara. Yanda mazinaci ya tuɓe tsaraicin shi, to haka ya cire imanin shi ya ajiye gefe guda. Kenan inda zai tazarce a lokacin zuwa lahira ya tafi ba imani, ya bar imanin shi a gun da ya tuɓe.
Wal iyazu billah.
Saboda haka ya ce mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake zinan yana da imani. Mashayin giya ba zai sha giya ba a lokacin da yake shan giyan yana da imani. Ɓarawo ba zai yi sata ba a lokacin da yake satan yana da imani. Bisa ga waɗannan dalilai, lallai zina ta tabbata haramun a shari'ar musulunci.
Na'am.
Duk wani sharan fage da zai kai mutum zuwa ga zina ya tabbata haramun a shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am. To Allah shi gafarta malam ga haramci na zina.
Na'am.
Shin akwai wani maratib na mu ce matakan muninsa, ko duk zina da koma waye mutum ya yi laifin iri ɗaya ne ko da matakai?
To zina dai gaba ɗayan zina haramun ne,
Na'am.
ko da na kusa ko da na nesa, ko a garinku ko wajen garinku, gaba ɗayan zina haramun ne. To amma kuma mataki-mataki na laifin wani ya fi wani.
Na'am.
Shi yasa malamai suka kasa matakan zina kashi uku wurin girman laifi.
Na'am.
Suka fara da babban, sai mai bi mishi, sai kuma na can baya, dama-dama inda dama-dama.
Na'am. Na'am.
Amma fa kowanne mutum ya mutu yana yi, yuda'afu lahul azabu yawmal qiyama wa yukhlidu fihi muhana.
Na'am.
Don kar mutum ya ji cewa ga mai ɗan sauƙi ya ce to bari ya yi mai sauƙin, ya yi wa Allah ganganci.
Ya ɗauka, Haka ne.
Malamai suka ce zina mafi girman laifi, kamar yadda hadisan da muka karanta a baya ma suka nuna, shine mutum ya yi zina da matar maƙocin shi, ko mace ta yi zina da mijin maƙociyarta, ko mutum ya yi zina da ‘yar maƙocin shi, ko ita ‘yar maƙocin ta yi zina da maƙocinsu, maƙocin ubanta ko da makamantansu.
Na'am. Subhanallah.
Dalili kuwa cikin yin zina da matar maƙoci ko ‘yar maƙoci da makamantansu, ko mijin maƙociya, domin cikin shi akwai keta hakkin maƙotaka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sai da ya rantse so uku yana ce wallahi la yumin, na rantse da Allah bai yi imani ba, wallahi la yumin, na rantse da Allah bai yi imani ba, wallahi la yu'min, na rantse da Allah bai yi imani ba.
Har sau uku.
Har sau uku.
Inda ya yi sau ɗaya ma?
Ya wadatar.
Na'am.
Amma ga rantsuwa ga maimaitawa.
Don ƙarfafawa.
Don ƙarfafawa da nuna munin abin. Sahabbai suka ce waye haka ya manzon Allah? Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce man la ya amanu jarahu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcin shi bai aminta daga sharrin shi ba. Akwai sharrin da ya wuci wanda zai lalatar maka da ya? Akwai sharrin da ya wuci wanda zai yi zina da matar ka? Saboda haka manzo Allah ya ce to duk wanda wato ya yi zina da matar maƙocin shi ya yi laifi mafi girma. Malamai suka tabbatar to cikin yin zina da matar maƙoci ga keta hakkin maƙotaka, ga yi wa mijinta Ga shiga hakkin mijinta, ga hakkin maƙotaka, ga shiga hakkin mijinta, ko kuma in ita matar ce wani ya yi da, ta yi da mijin wata, ta shiga hakkin mijin wancan ɗin.
Ƙwarai.
Kaga abu biyu. Na uku ya ƙunshi wato wulaƙantar da iyayenta, cin mutuncin iyayenta, ya ƙunshi wulaƙantar da zuriyarta, sannan ga ɓata shimfiɗan mijinta, ga ɗaukan jinin da ba na mijinta ba ta kai gidan mijinta. In ta yi ciki ta hanyar wannan zina, za ta je ta haifa ne a gidan mijinta, alhali ba ɗan mijinta ba ne. Shi ya sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce la'an yazni rajul bi ashari niswatin aisara lahu ko aisara alaihi min an yazni bimra'ati jarihi.
Na'am.
Mutum ya je ya yi zina da mata daban-daban daban har guda 10 a wurare daban-daban, to ya fi mishi sauƙin laifi inda sauƙin da ya yi zina so ɗaya da matar maƙocin shi.
Inda sauƙin.
Kuma kar manta yadda maƙotaka yake a musulunci. Malamai suka ce gida 40 a gefen damanka maƙotanka ne.
Na'am.
Gida 40 a gefen hagunka maƙotanka ne.
Na'am.
Gida 40 a gabanka maƙotanka ne. Gida 40 a bayanka maƙotanka ne. To duk wannan ɗaya da ka yi zina da matar wani a wurin ko 'yar wani, to ka shiga hakkin maƙotaka.
Subhanallah.
Kuma ka je wani wurin ka yi so 10 ya fi maka sauƙin laifi da mazinaci ya yi zina da matar maƙocin shi. Sai mataki na biyu wurin sauƙin laifi, don daga sama aka faro, ba daga ƙasa aka fara aka haura saman ba.
Na'am. Eh, haka ne.
Na biyu shine yin zina da matar aure, amma wacce ba hakkin maƙotaka a ciki.
Eh.
Matar aure ce amma ba ta maƙoci ba.
Na'am.
To shi laifin an samu sassauci na mataki guda ɗaya, saboda ba keta alfarman wato maƙotaka ɗin, ba cin mutuncin maƙoci, ba yi wa maƙoci makirci.
Haka ne.
To amma har yanzu akwai ɓata shimfiɗan mijinta, akwai kai ɗan da ba namijin ba zuwa ga mijin idan ta samu ciki cikin wannan harka. Sannan akwai wulaƙantar da ainihin zuriyarta, domin ‘ya'yanta gaba ɗaya in har aka sani, to ana musu ganin uwarsu ai mazinaciya ce.
Subhanallah.
Ga wulaƙantar da iyayenta. Saboda haka an samu ragin mataki guda ɗaya, shi yasa aka ce shi ya fi sauƙi, domin ba hakkin maƙotaka a ciki.
Na'am. Na'am.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cikin hadisi wanda Imamu Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Hibban duk sun ruwaito, kuma Muhaddis Muhammadu Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin a cikin Sahih Sunan Abu Dawud ko a Sunan Sahihu Ibn Hibban.
Na'am.
Hadisin yana cewa ayyima ra'atun, kowace mace, kaga ba a cire an ce banda wance da wance ba.
Haka ne.
Duk wata mata adkhalat fi qaumin, da ta shigar cikin waɗansu jama'a, man laysa minhum, wanda shi ba jininsu ba, ta je ta ɗauko ciki na zina ta kawo gidan mijinta, ta haihu a gidan mijin, aka ce ɗan mijin ne, ya yanka rago ya yi wa yaro suna, yaro ya girma a gidan shi, ya ɗau nauyin yaro, duk abin da ɗa yake yi wa uba yake yi wa ɗa ya yi wa wannan ɗan, har ma ɗan ya zama daga cikin masu gadon shi, alhali kuma ba dangin iya ba na baba, ta hanyar zina ta kawo shi. To wannan matan falaisa minallahi fi shay'in, ita da Allah ba su da wani alaƙa, Allah bai tare da ita cikin komai, ma'ana duk addinin ta Allah baya kallon addinin, ta riga ta barar. Sannan walan yadkhulaha Allahu aljanna, in ta mutu Allah ba zai shigar da ita aljanna ba. Kaga ashe yin zinan matar aure ko yin zina da matar aure shine yafi tsanani. Wanda kawai ya fi shi shine matar auren kuma ta zama matar maƙoci. Na uku kuma mafi sauƙin, kamar yadda muka ce, Inda sauƙin, shine yin zina da budurwa wacce bata yi aure ba, ko bazawara wacce mijinta ya mutu ko wacce aurenta ya mutu, yanzu tana zaune ba ta da miji.
Inda sauƙin.
To shi ma nan an samu sassauci biyu ne, ba hakkin maƙotaka, Ba hakkin miji. Amma ga budurwa akwai cin mutuncin iyayenta, ta wulaƙanta iyayenta, ga shiga hakkin Allah. Sannan inda za ta samu ciki ta wannan hanyar, tun da budurwa ce ko bazawara yanzu ba ta da miji, aka kashe ɗan ko aka zubar da cikin, an faɗa laifi biyu, ga laifin kisan kai, ga laifin zina. Saboda haka laifin zina ya kasu kashi uku. Mafi girma zina da matar maƙoci, mai bi mishi zina da matar auren da ba maƙotaka, sannan matar da ba ta da aure.
Na'am.
Allah ya tsare mu daga dukkan waɗannan nau'o'i da makamantansu.
Allahumma amin. Na'am.
Na'am.
To Allah ya shiga fata malam.
Na'am.
Sanannen abu ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ko manzonsa ba sa hani ga bayi face dukkan abin da ka ji Allah ya shata layi ko manzonsa, wannan abun babu alkhairi ne tattare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko me ke illan zina ga su mazinatan da kuma al'umma gaba ɗaya?
Na'am. Gaskiya ne. Duk abin da Allah ya haramta, to babu shakka kuɓuta yana cikin hannuwa daga gare shi.
Na'am.
Sannan ƙin hannuwa daga gare shi kuma hallaka ce ta duniya da lahira. Don haka zina dai mun riga mun sani haramun ne a bayyane. Zina haramun ne, Allah ya hana, manzon shi ya hana. Kuma zina ɗaya ne daga cikin manya-manyan zunubai, wato kaba'irai. Bayan shirka da kisan kai, to mai bi musu baya shine zina wurin girman laifi.
Na'am.
Kuma shi zina ɗin nan yana da illoli masu cutarwa da hallakarwa da ɓarnatarwa masu yawa. Yawaitar zina a cikin al'ummarmu ta yau, yawaitar zina a cikin al'ummarmu ta yau, wato yana daga cikin dalilai da suka kawo rashin tausayi da rashin jin ƙai tsakanin da yawa daga 'yan mata da samari.
Na'am.
Suka zama zuciyarsu ta bushe, kashe mutum ba wani abu ba ne a wurinsu. To yawaitar zina ya kawo wannan. Dalili kuwa, yarinya ce budurwa za ta yi zina sai ta samu ciki ta hanyar wannan zina. To ba mamaki a rasa yadda za a yi a ce to ai sai a zubar da wannan cikin don kar a yi abin kunya. Suna ana gani wani cikin ya isa aihuwa ma, wani kuma bai isa aihuwa ba, za a cire jariri daga cikin ciki, a kashe shi, a ciro shi, a je a jefar.
Subhanallah.
Wanda yake ya ga wannan da idon shi, yaushe zai ga darajar ɗan adam? Sannan kuma wani ma sai an haifan a yi ta nuku-nuku da cikin, sai an haifan. Bayan an haifan kuma sai a je a jefar. Wani ma a cikin masai wurin da ake kashi, da ran shi yana kuka za a jefa shi har ya mutu.
Subhanallah. Subhanallah.
Wani a jefar a cikin daji, wani a jefar a gefen titi, wani a jefar a wurin da ake zubar da shara. Wanda Allah ya sa yana da nisan kwana a tsince shi kafin ya mutu, wanda ko bai da nisan kwana kafin a tsince shi sai dai a tsinci gawa. Wanda kuma aka tsintan kafin ya mutu ya yi wata irin rayuwa da ba a san asalin shi ba. Kaga zina daga cikin illolinta wato akwai sanya rashin tausayi da jin ƙai a zukatan samari da 'yan mata. Kai, a yau ta kai akwai wasu lalatattu ko kuma marasa sanin mutuncin kansu, iyaye maza da mata, waɗanda 'ya'yansu 'yan mata idan suka yi ciki sai su ce to su ba za a ga wannan abin kunyan a gidansu ba. A je a zubar da cikin tun kafin ya isa haihuwa, wani ma ya isa haihuwa. Ana dab da haihuwan shi za a kashe yaron a ciro shi da ƙarfin tsiya da gudunmawan iyaye.
Subhanallah. Subhanallah.
Kaga illan zina ya sa rashin tausayi, rashin jin ƙai ga zukatan ‘ya'ya da iyayensu gabaki ɗaya, da rashin sanin mutuncin ɗan adam.
Lallai.
Har yanzu Shehul Islam Ibn Qayyim al-Jawziya ya ambata mana illolin zina.
A kan su mazinatan da kuma al'umman da mazinatan nan suke rayuwa a cikinsu. Illoli ɗaya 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 kusan 24. Na farko sai ya ce zina tana tauye wa mutum wato addininsa. Me ma'anan zina tana tauye wa mutum addininsa? Wato duk wanda ya dimauci zina ya zama mazinaci, yana daina bin dokokin Allah. Kenan zina za ta iya sa mutum ƙarya, zina za ta iya sa mutum sata, zina za ta iya sa mutum shan giya, za ta iya sa mutum caca. Kenan zina tana tauye wa mutum bin dokokin Allah. Zai zama mara kunya, zai zama mara amana da sauransu dai. Na biyu sai ya ce zina tana mayar da mutum maras kishin iyalinsa kuma maras mutunci a cikin harkokinsa. Duk wanda ya zama mazinaci to ba zai zama mai kishin iyalin shi ba. Zai iya ganin 'yar shi tana lalacewa ba damuwan shi ba ne. Zai iya ganin matar shi tana lalacewa ba damuwan shi ba ne. Zai iya ganin ɗan shi yana lalacewa ba damuwan shi ba ne. Sannan duk harkar da za ka yi da mazinaci ba mutunci a ciki, ko harkan kasuwa, ko harkan bashi, ko harkan aure, duk abin da za a yi da mazinaci ba mutunci, saboda zinan nan ta riga ta busar mishi da zuciyar shi. Na uku, illar zina, zina tana jawo fushin Allah akan bayinsa. Ka gani, zaman mazinata cikin al'umma, Allah zai fushi da wannan al'ummar Da mai zinan da wanda baya yi.
Gaba ɗaya. Inna lillahi.
Zina tana jawo fushin Allah akan al'umma. Abu na huɗu, zina tana lalatar da tarbiyyar al'umma. Yara za su zama marasa kunya, marasa ganin girman na gaba, manya za su zama ba sa tausayawa na ƙasa. Wannan yana daga cikin illar zina. Illar zina na biyar shine zina tana karya tattalin arzikin ƙasa. Duk ƙasar da mazinata suka yawaita a cikinta, to kullum tattalin arzikin da hukumar ƙasar ta dogara da shi baya yake koma, baya yin gaba. Ko da gashi bayi da albarka. Yanzu ka dubi Najeriya, abin da ake alfahari da shi a duniya shine man fetur. Najeriya nan tana cikin ƙasashe bakwai masu arzikin man fetur a duniya, amma in ana maganan matalauta sai an sa Najeriya a ciki.
Ƙwarai kuwa.
To ba mamaki yawaitan mazinata a ƙasar nan ya ba da gudunmawa wurin hana tattalin arzikin Najeriya albarka. Har yanzu abu na shida, illar zina. Zina tana haifar da rashin tsaro a ƙasa. Dubi halin da muke ciki.
Lallai kuwa.
Jami'an tsaron ma sun zama jami'an tsoro. Su yanzu ƙoƙarinsu su tsare kansu ne, ba su tsare jinin al'umma ba. Su tsare kansu ne, ba su tsare dukiyar al'umma ba. Su tsare kansu ne, ba su tsare mutuncin al'umma ba. Su tsare kansu ne, ba su tsare addinin al'umma ba. To lallai zina yana cikin abin da ya contribute, ya ba da gudunmawa wurin rashin tsaro. Zina tana kawo rashin tsaro a ƙasa. Sannan abu na bakwai, ya ce zina ɗin nan tana hana wa mutum tsantseni da kamun kai. Duk wanda ya zama mazinaci to ba yi da kamun kai. Ma'ana duk ko ina gunda bai kamata ya je ba zai je, abin da bai kamata a ji a bakin shi ba za a ji a bakin shi. Sannan shi ƙuda ne, bai da haramun. Domin mazinaci idan zinan ta yi nisa yana zama rayuwa irin ta dabba. Zai zama rayuwar shi sai ta zama irin ta tinkiya da rago ko bunsuru da akuya. Duk inda kawai buƙatar shi ta tashi, ta nan ne zai faɗa wa 'ya'yan maƙwabta, zai faɗa wa ainihin 'ya'yan aboki, wani ma har 'ya'yan wanshi, wani ma har 'ya'yan kai, wani ma har jikoki.
Subhanallah.
Saboda zinan ta riga ta kawar mishi da sanin ainihin matsayin shi na ɗan adam, ya koma matsayi irin na dabba. Sannan abu na takwas, zina tana haddasa cakuɗewar dangantaka. A ɗau ɗan wannan gida a kai wancan gidan, ɗan wannan gidan a kai wancan gidan, ta hanyar samun ciki na zina a je a haifa a gidan aure. Zina tana cakuɗa dangantaka. Illan zina na tara, Zina tana haddasa lalacewar ɗabi'a da biyayya. Ba za a samu ba biyayya tsakanin manya da ƙanana. Na ƙasa ba zai biyayya wa na sama ba, saboda gaba ɗaya ƙila shi mazinacin ya je ya taɓa wacce ma ya nemi wacce bata kai sa'ar jikar shi ba. To ina maganan biyayya, ina maganan ganin girman na gaba? Saboda haka zina tana hana biyayya, wato tana hana kyakkyawan ɗabi'a. Abu na 10, zina tana kai mutane zuwa ga tsiyacewa gaba ɗaya.
Inna lillahi.
Na farko dai kuga ta karya tattalin arzikin ƙasa, ko ta ya hana tattalin arzikin ƙasa albarka. To idan tattalin arzikin ƙasa ya karye ko ba yi da albarka, to 'yan ƙasan kuma fa kaga tsiyacewa ya same su. To wannan yana daga cikin illan zina. Abu na 12 daga cikin illolin zina, zina tana wato aukar da mutane cikin cututtuka kuma ta yaɗa su. Cututtuka iri-iri.
Na'am.
Domin ciwon nan mai karya garkuwan jiki, ai yana daga cikin abin da zina yake kawowa. To idan garkuwan jiki ya karye kuwa, ba ciwon da ba zai shafi mutane ya hallakar da su ba. Saboda haka zina za ta kawo ciwon, kuma ba za ta bar shi akan mutum ɗaya ba, sai ya yaɗu a tsakanin mazinatan. Har ma idan aka samu matar mutum mazinaciya ce, shi ba yi ta kawo mishi ciwon. Kaga zina yana yaɗa cututtuka. Allah ya sauke. Ko in mijinta mazinaci ne, shi ya kai mata ciwon. Abu na 13, zina tana kawar da hankali daga ingancinsa da daidaitarsa zuwa ga cakuɗewarsa. Mazinaci zai zama shi ba mahaukaci ba, ba wawa ba, amma baya aiki irin na masu hankali. Abu na 15, zina tana ƙasƙantar da mutum, ta kawar masa da matsayinsa da kwarjininsa. Mazinaci komai darajar shi sai ya zama makaskanci, ko da mai mulkin al'umma ne. Wannan al'umman da yake mulka ba za su ga darajar shi ba, ba za su ga kwarjinin shi ba, domin zinan ta riga ta barar mishi da mutuncin shi gaba ɗaya. Abu na 16, zina tana jawo wato gurɓacewa da tauyewar addini gaba ɗaya. Sai ya zama mutum bai bambancewa tsakanin tauhidi da bidi'a, bai bambancewa tsakanin sunna da tauhidi da shirka, bai bambancewa tsakanin sunna da shirka, bai bambancewa tsakanin halal da haram, bai bambancewa tsakanin yi da bari. Sai addinin shi ya zama a cikin rikici gaba ɗaya. Na gaba ya ce zina tana raunana ganin girman Allah a cikin zuciyar mazinata. Don mai ganin girman Allah ai ba zai je yana aikata abin da Allah ya hana ba. To in mazina mutum ya zama ya yi zurfi cikin zina, to gaba ɗayan abubuwan da Allah ya hana shi ba damuwa ba ne don ya aikata. Har yanzu abu na 19, zina tana haifar da talauci ga shi mazinacin kanshi. Shi kanshi zai fara talaucewa, ya shafi ƙasa, ya shafi al'umma da suke zaune a ƙasa gabaki ɗaya.
Subhanallah.
Zina tana gajarta rayuwar mazinata. Domin duk mutumin da daga lokacin da mutum ya fara zina, kamar mashayin taba ne da yake shakan wato nakotin, guban da yake sha. To zina guba ce. Daga lokacin da mutum ya fara zina, to ya fara illanta lafiyan shi. Da ya illanta lafiyan shi, rayuwar shi tana gajarta. Ko da ya daɗe a raye, zai rayu ne ba da cikakken lafiya ba, ba daga cikakken albarka ba. Rayuwar gaba ɗaya za ta zama ba ta da albarka.
Subhanallah.
Domin mafi alherin mutane wanda ya daɗe a duniya kuma aikin shi ya kyau. Ya ce khairun nas man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu.
Na'am.
Sai ya ce wa sharrun nas man ɗala umruhu wa sa'a amaluhu. Mafi alkhairin mutane wanda ya daɗe a rayuwa kuma aikin shi ya zama mai kyau. Mafi sharrin mutane wanda ya daɗe a rayuwa kuma ya zama mai mummunan aiki. Saboda haka duk daɗewan mazinaci a duniya gajeren kwana ya yi. Domin mazinaci ba a maganan aiki mai kyau a wurin shi. Abu na 21, zina tana bakanta fuska, tana shafa hasken fuska.
Na'am.
Muminai da Allah ya ce simahum fi wujuhihim min atharis sujudi.
Min athar.
Ana gane muminai a fuskansu, gurbin sujada da suke yana haske. To amma mazinaci ba za a ga wannan hasken a fuskan shi ba.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Na 22, zina tana tafiyar da kwarjinin fuskar. Bayan ba haske, sannan kuma ba mutunci. Wanda ba zai iya haɗa ido da kai ba, zai zare maka ido kuma ya zungure maka hanci. Saboda ainihin zina ta kawar da duk wani abin da zai sa a ga girman mai wannan fuskar. Abu na 23, zina tana jawo baƙin ciki da ƙuncin zuciya da yawan tsoro. Ta nan ne ma har mutum ya zama ya kamu da ciwon hawan jini, domin yawan tsoro yana kawo rashin bacci, kunci, damuwa zai sa yawan tunani. Ta nan ƙarshe sai mutum ya kamu da hawan jini. Me ya jawo mishi? Zinan da ya tsindima ciki. Abu na ƙarshe, malamin ya ce zina tana hana amsa addu'ar gaba ɗayan bayi, da masu yin kenan da marasa yi. Shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cikin hadisin da Imamu Hakim ya ruwaito, ya ce idan zina ta bayyana a wani gari ko a wani birni ko a wani ƙauye, to wa'annan mutanen sun jefa kansu cikin azabar Allah. Muddin zina ta bayyana cikin gari, to azabar Allah ta faɗo ga wannan garin. Imamul Baihaqi ma ya ruwaito wani hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku guji zina, ku kiyaye kanku daga zina, ku ji tsoron zina, domin cikin zina akwai abubuwa guda shida, uku a nan duniya, uku idan mutum ya koma lahira bai tuba ba. Ya ce abubuwan da suke samun mazinata a nan duniya guda uku. Na farko, wato abu na farko da yake samun mazinaci a duniya shine gushewan kwarjinin fuska, kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan da gajartar rayuwa, sannan da dawwama cikin talauci. Mazinaci ko yana da dukiya, to ba za a ga albarkan dukiyan a jikin shi ba, zai aikin Allah da dukiyan ba, zai iyalan shi ba za su amfana da dukiyan ba, shi kanshi dukiyar ba za ta amfane shi ba. Sannan abubuwa guda uku da suke samun mazinaci a lahira shine zai je samu Allah ya fushi da shi, tunda ya aikata abin da ya fusatar da Allah kuma ya mutu bai tuba ba, zai je samu Allah ya yi fushi da shi.
Na'am.
Abu na biyu, zai gamu da mummunan bincike. Abu na uku, ga azabtarwa da wutar jahannama, mummunan azaba.
Subhanallah, Allah tsare mu.
Kai, hatta dukiya da mutane suke samu, akwai wata dukiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta maharul bagai. Maharul bagayin nan shine sadakin zina. Me sadakin zina? Wacce ake zina da ita a kawo wani abu na dukiya a bata, wanda yau yawa yawan gidaje in ba a hankali ba kaɗan ne suka kuɓuta daga irin wannan dukiyar, sai waɗanda Allah ya kare. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar, duk wannan dukiyan dai haramun ne in mutum ya sani a bashi kyauta ya karɓa, haramun ne in mutum ya sani a bashi sadaka ya karɓa. Abincin da aka yi da wannan dukiya, wato da aka samu dalilin an yi zina da ita aka bata, to haramun ne musulmi ya ci abincin da aka yi da wannan dukiya. Shi yasa ma hadisi ya ce ana buɗe ƙofofin sama a rabin dare na ƙarshe, lokacin da dare ya zama kashi 1/3 na ƙarshe, ana buɗe ƙofofin sama don karɓan addu'a. A wata ruwayan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rabbana tabaraka wa ta'ala yanzilu ila sama'i dunya hina yabqa sulusul akhir min al-layl.
Na'am.
Ubangijinmu mai girma da buwaya yana saukowa saman duniya idan ya zama saura kashi 1/3 dare na ƙarshe, yana ce ina mai roƙona in bashi, ina mai neman tsari na in tsare shi, ina mai neman gafara na in gafarta mishi. Ba wani bawa da zai dace a wannan lokacin ya tashi yana roƙon Allah ko yana neman tsari ko yana neman biyan buƙata sai Allah ya biya mishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illam ra'atun tas'a bi farjiha.
Na'am.
Sai matan da take fatauci da farjinta, au asharin ko ɗan kawali mai haɗa mazinata su yi zina, wanda za shi zai kira mazinaci ya kira mazinaciya ya haɗa su a ga an yi zina. Kai, al'amarin zina yana ƙara muni idan mutum ya kai dattijo ya tsufa bai daina zina ba.
Na'am.
Domin hadisi ya ce mutane uku la yukallimuhumullahu yawmal qiyama Wala yuzakki yanzuru ilaihim wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim walahum azabun alim. Mutane uku ko magana Allah ba zai da su ba a ranar tashin kiyama, ba su ishi Allah kallo ba. Sannan Allah ba zai musu kallon rahama ba. Sannan Allah ba zai tsarkake su daga laifinsu ba, kuma ya tanada musu azaba mai raɗaɗi. A farko sai ya ce shehun zanin, tsoho mazinaci. A wata ruwa ya ce al'ashmatu zani, mai furfura mazinaci. Na haka ma an fara nuna lokaci ko?
Eh, gashi an koro bayani amma kuma ana nuna mana abokin tafiyan namu yayi. Jama'a masu kallo da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Sunna TV, muna tare ne da Sheikh Khalid Usman Khalid, shugaban majalisar malamai ta jihar Filato na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma yana mana tsokaci ne dangane da abin da ya shafi mugunyar ɗabi'a ta zina. To gashi malam ya yi ta'arifin zina, ya faɗi matsayinsa a shari'a da matakan munin zina da kuma ainihin illolin da mazinata da ma al'umma gaba ɗaya za su iya samun kansu a ciki. To sai dai ana gwada mana kuma gashi kamar lokaci ya yi. To ko a gurguje kafin mu gimtse bakin shirin, to sai dai mu ce masu kallo da sauraro su biyo mu a shiri na gaba don mu ɗora a inda muka tsaya. In ba a manta ba, mun tsaya ne dangane da illolin zina kamar yadda malam ya lissafo illoli ɗai-ɗai har guda 24. Don haka a madadin shi Malam Khalid Usman Khalid, ni Abubakar Muhammad Rariya da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta na alkhairi, ya ba mu ikon nisantan abin da muka fahimta na sharri. Sannan waɗanda suka kawwana wannan tasha, musamman shi da Fete Sale, Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka, Allah ya yawaita mana irinsu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
All across ocean and